Inda ya ce aje nan ne gurin zuwa. Wani baya wuce manzon Allah. Bin shi ake sai a tsira. In ka samu annabi sai a ce ka samu, in ka rasa annabi kuma ka rasa. Dukkan annabi da ya fi ƙarfin a shi, kowa na son annabi, ba wanda baya son manzon Allah. Ai ba wanda baya son annabi. Kowa da zaka tambaye shi zai ce da ma dan gidanmu ne. Ya tattara duk wata sufa, duk wata sufa da za a so wani abu Allah ya tare ta cikin manzon Allah. Babu wani makiyin annabi. Haka Allah ya faɗa, ba sa ƙaryata ka ya Rasulullah. Abinda ka zo da shi ne suke ƙaryatawa dan kai ba dan gidansu ba ne. Su waye suka sa mai aminu ne? Ai su ne, ko ba ka ba ne? Antal amin, kai amintacce ne, su suka kira shi da wannan suna. Babu abin ki ga sayyidina Rasulullah. Duk abin da ka gani ga annabi abin so ne. Tunda kuka ganni a zaune, alamu sun tabbatar da ba majalisi zan yi ba. Eh, ba majalisi zan yi ba. Ya ce me yasa? Sai da ni a nan ni mai masaukin baki ne. Majalisin da na so na yi, ni malaman zan wa majalisi na duka. Amma sai muka rage dukan mu ne, duk ɗalibai dukan mu ne a nan. Sai dai mai hiranmu ta ɗalibai mu ba wa junanmu shawara. Haka ne? Haka ne? Na'am? Kun fahimce ni kuwa? A'a. Ai, ba a tsayawa saboda wani. In ka zo maulidin annabi, hudurin annabi ya isa.
Wai abin nufi saboda su ji annabin a bakinka.
Na gane. Na gane. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuna ji na? An yi maganganu da yawa, dukkanin saurara. Alhamdulillah, wannan ba ƙaramin darasi ba ne. So da yawa wani zai tunanin kamar an jinkirta ni, shi kansa mai maulidin ji yake kamar jinkirin da aka mun ko wataƙila na damu. Wannan ya nuna wani ɓangare ya sani a ɗabi'ata. Ina zuwa wajen maulidi tun ƙarfe 8, ba zan karɓi lasifika ba sai ƙarfe 4, saboda in ji duk abin da za a yi a wajen maulidin. In saurara. Malamai ne daga gurare daban-daban duk suka zo. Kowa akwai baiwar da Allah ya mishi ta faɗa sayyidina Rasulullah. Ba za ka rasa abin da za ka ɗauka kai guzuri da shi ba. Ka tafi wa gidanku da tsaraban mariri. Amma ka zo faka-faka an gabatar da kai ka tafi ka koma ɗaki ka zo da abinka ka tafi da abinka, ba abin da ka ƙaru da shi. Amma ko salon wa'azi ka kalla ka koya ka amfana. Ko salo kawai, wani yayi a tsaye ka ga yadda yake yi, wani yayi a zaune ka ga yadda yake yi, wani ni ma gobe ko kwalli na ɗauro mai kyau na ce a siya, ni ma ban zo da ban koyi wani abu ba. Na'am, ko na ɗan ni ma na nemo magani mai kyau. Yes, abu ne mai kyau. Ai ya zo don ya taimaka al'umma. Wataƙila wani yana da lalurar a nan gurin, bai san ina zai samu magani ba, ga magani ya zo mishi har gida. Haka ne? To duk wataƙila ban saba ganin irin wannan ba, amma yau din na gani, na amfana matuƙa. Abin da ya sa na ce zan ba mu shawara, maulidin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam ya bambanta da duk wani taro da muka sani a duniya. Na farko, sunan shi Maulidun Nabi, sunan shi Maulidun Annabi. Kamar an ji ne na ce Maulidin Annabi. Subhanallah. Ai annabi aka ce ko? Sai ka koma ba inda ake ganin samfur na girmama Sayyidina Rasulillahi irin wajen Ubangiji. Sai ka koma ka kalli Allah, duk abin da aka ce na annabi ne, ya Allah yake yin wannan abu. Kamar muna fahimta, duk abin da aka ce wannan na annabi ne, ya Allah yake wannan abu. Ya mu kuma ya kamata mu yi? Allah shi ne a gaban Sayyidina Rasulillah, haka ne? Amma ga yanda yake yin sha'aninsa, mu kuma ba mu kai zama ma a ƙasan annabi ba. Kamar an gane, Allah shi saman annabi ne ko? Yusuf Labana ya kai faɗa ko? Justa qadaran fama amamaka khalqun fawqaka Allah wal baraya wara'u. Ka tara isa da muqami ya Rasulullah, a gaban ka dai babu abin halitta, saman ka kaɗai Allah ne, duk halitta kuma na ƙasanka. To Allah a kasancewar shi na Allah saman sayyidina Rasulullah, ga yanda yake girmama annabi, mu kuma da muke ƙasan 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 annabi, ya ya kamata mu yi wa manzon Allah? Akwai haɗari fa. Yanzu da Allah duk mun buɗe kunne, maulidi ya yi kama da gurin dirama? Ya yi kama da gurin dirama? Bai yi kama da gurin dirama ba ko? Na'am? To me yasa duk abin da aka faɗa kuke dariya kuma kuke kabbara? Ya ce shauki. Allah ya saka ma da alkhairi. Ku ji abin da ya faɗa? Ya ce shauki. Shauki shine ɗanɗano, abin da rai da jiki suke zauƙantuwa lokacin da suke sauraron wani abu da ake faɗa. Haka ne? Shi al'ashik masoyi baya gane daidai da rashin daidai cikin abin da yake ƙauna. Ina fata an gane. Budurwarka ce, ka san dai baƙa ce, kai da kanka ka san baƙa ce, sai wani yake so ya kuranta ma ita, sai ya ce duk garin nan ba wanda ya kai ta fari, cewa ke na'am haka yake. Ka san fa ƙarya yake. Eh? Amma shauƙin so yana gaskata maka abin da yake faɗa. Haka ne? Haka ne? To shi annabi yayi bambanci da haka. Kun san me zai tsamo mu daga halaka? Eh? Komawa karatu. Mu zama ɗaliban ilimi gaba ɗayan mu nan gurin. Idan muka zama ɗaliban ilimi, za mu tsararan da kowa zai iya zuwa ya kalle mu ya gaya mana abin da ya ga dama. Ana kallon ka in ɗalibin ilimi ne, an san ɗalibin ilimi ne. Ɗazu Malam Aliyu ya gama faɗa wata magana. Kun san matsayin yi wa annabi ƙarya? Wallahi Malam Nafi'u, da a tara taro a yi wa annabi ƙarya gwanda ba a yi taron ba. In ji Sayyidina Rasulullah. Annabi ya ce a yi min ƙarya Ba kamar aiwa wani ƙarya ba ne, in ji Sayyidina Rasulullah. A faɗi abin da ban faɗa ba ba kamar aiwa wani ba ne. In kai wa wani za ka rayu lafiya, ni in kai min da kanka za ka nuna inda za ka zauna a jahannama. A wani ake gyara aiki Alaji, ba a Sayyidina Rasulullahi ba. Tangaran ne na Ubangiji, in ka fasa ya fashe. Babu bakaniken da zai iya ɗaure ma ɗinkin alaƙa ka da Annabi Muhammadu in ta lalace. Ka taɓa Allah ka rayu lafiya, kai duk abin da za ka yi janibin Annabi bitahzir ayyuhal ahbab. Kula da kyau. Annabi Hassan ɗan Sabit, sahabin Sayyidina Rasulullahi ne, mawaƙin Annabi, lokacin da zai zambaci Qurayshawa, mai Annabi ya ce? Annabi ne ya sa shi ke ne ɗaya umarni, izini. Annabi ne ya ce, yanzu kuna ganin suna aibata ni, ba za ku rama ba? Hassanu ya ce aka je gurin wani, aka je gurin wani, suka abu su waye, aka je wajen Hassanu ya ce yanzu kuka zo gurin wanda ya dace, ni ne zan iya. Saboda shi Hassanu in ya zage ka ka zagu, in ya yabe ka ka yabu. Da ya zo gaban Annabi, sai Annabi ya ce, ya za ka yabe su, ya za ka zage su alhalin ina cikinsu? Ya ce, wallahi ya Rasulallahi, zan tsame ka a cikinsu kamar yadda ake tsame gashi daga cikin nono. Zan zage su ta ba tare da na taɓa ka ba. Duk da haka Annabi bai bashi ba, ya ce je ka wajen Abubakar, ya fi ka sanin nasaba ta, ya gaya maka ka kula da kaza, ka kula da kaza, ka kula da kaza. Bayan ya je wajen Abubakar bai ƙyale shi haka ba, sai da ya ce Allahumma ayyiduhu bi ruhil qudsi, Allah ka taimake shi da Jibrilu, ka sa Jibrilu ya taya shi wannan aikin. Akarmakallah, izini fa akai mai kai uban waye saka? Al'ummar da ba su fi 500 ba su tunzura ka, ka kwamutso can, ka kwamutso can, kuma ai ta ihu kana faɗar abin da aka sa maka wuƙa ko bindiga har ka mutu ba za ka kawo dalilin shi ba. Yanzu duk girman nan da isa na Annabi Muhammadu sai an mai ƙarya zai ɗaukaka? Sai ka faɗi duk tarin buwayen nan na Sayyidina Rasulullahi, sai ka faɗi abin da babu shi a asali sannan Annabi ya isa? Kai waye? Man an me ka sani? Zo ka gaya mana daga Allah sai shi mana. Ka gaya mana da annabawa na bayansa. Ka gaya mana manzanni ma almajiransa ne. Ka gaya mana da shi Allah ke rantsuwa. Ka gaya mana da garin shi Allah ya rantse. Ka gaya mana shi ne limami. Ka gaya mana shi ne mai Qur'ani. Ka gaya mana shi ne mai buɗe aljanna. Ka gaya mana dan shi Allah ke afuwa. Ka gaya mana dan shi Allah ke yafiya. Ka gaya mana shi ne ceto. Ka gaya mana shi ne mabuɗin aljanna. Ka gaya mana shi ne wanda Ubangiji ya sa a cikin shahada. Ka gaya mana ko a cikin sallah ana kiran sunansa. Ka gaya mana shi kaɗai ne takamar Allah, takamar bayi. Ka gaya mana shi ne shiryayye wanda ya shirye shi yake shirya. Ka gaya mana shi kaɗai ne attajirin Ubangiji wanda ya ba taskar komai baki ɗaya. Sai ka faɗa abin da babu ba a yi ba. Lazu malam ya gama faɗa. Duk baitin da ya ja na diwan yana da nassin hadisi ko ƙur'anin da zai ce gashi. Da Shehu Ibrahim Karabit ya zo ya diwani, za a iya samu? Da shaci faɗi da tatsuniya ya zo yana faɗa, za a nemo ta a ƙur'ani? Ba zai yiwu ba. Ko zai yiwu? Shekara 8 da ta wuce, 8 ko? Na yi tafsirin diwani da azumi. Baiti sai na kawo ayar ƙur'anin da ya kama da shi. Anya da harigido da baragada ya zo ya wannan littafin kuwa? Ba zai yiwu ba.
Zai yiwu ba. Kun san me haɗarin? Mutum nawa ne a nan gurin? Yanzu duk wanda ya tafi da barna a wayarsa ya yi recording, ita zai je ta ji, kuma ai ta rigima da shi akan ita ce daidai. Ai taki wallahi malam kaza ne ya faɗa, kuma malam kaza ba zai karya ba. In ji ubanwa. Ga shehu yana gaya mana lahu ismatun wal ghairu yaqau taratan. Annabi ne kadai ma'asumi, duk wanda ba annabi na ƙarya.
Haka yake.
Masoya annabi, an yi wayewar da yanzu an wuce kirkira. Wannan duniyar ta challenge, wannan duniyar ta me hujjarka? Ga Qur'ani nan ya ishe ka, ka shiga ka faɗa annabi a ciki. Gashi nan an ma talhisi diwanin, ka shiga ɗazu malam dan ya gaya ma ma yanda ake shi wayar sai ɗauko yake karanta diwanin yake fassarawa, kan ma ya ja diwanin ba daidai ba. Me ya aibu a ciki? Burge ne yayi, wallahi wallahi ya karanta ya faɗa. Ko ba haka bane? Wasu ya sayyidina Rasulillah. Kun ga wannan abar za su bi nan haɗarinta ya wuce inda kuke tunani. Ba burgewa kwata-kwata. Wai kai malam ka zuba uwar babbar riga ka zo ka hakimce a kujerar manyan baki an baka lasifika wai kai magana, ba burgewa ba ne, haɗari ne, haɗari ne, haɗari ne. Ruhin al'umma ɗaruruwa ne yanzu a hannunka, ake so ka kora su gurin Allah lafiya, sai ka tafi a hankali. Duk mutum ɗaya ya ɓata dalilin ka a nan gurin, ya za ka je ka kalli Allah? Annabi ya zo da shari'a, kai kuma ka ɓatan mai da bayi. Ko ba haka bane? Me Ashifa Alqadi Iyad, lokacin da aka nemi yayi littafin Ashifa, me ya faru? Ɗaki ya shiga ya rufe ya sa kuka. Ya ce ni za ku ce in zo in magana akan annabi? Me zan ce? Fashe da kuka. Da ya zo ka je muqaddima Ashifa ka ga yanda ya dinga yi wa Allah magiya. Allah ka tsare ni tuntuban harshe, Allah kar ka bari in faɗa abin da ban da dalili, Allah kar ka bari in faɗa wa annabi abin da ba haka ba, Allah ka taimake ni, ka sa mun nutsuwa, ka sa mun ilimi, ka bani yadda zan iya, ka ba duk wata magiya sai da Allah kar ya gaya wa annabi abin da ba haka ba. Mu faɗa abin da ba haka ba kuma mun san ba hakan bane ba. A kujeran nan ka zauna ka kirkire shi, kai ka san haka kuma. Allah, annabi bai wuce haka a wajenmu ba? Bai wuce ba? Ko dai ba gaskiya nake faɗa bane in ajala su ba? To, na yi muku kala da mai tsoron faɗa gaskiya? Eh? Subhanallah. Ku so wani abu? Idan ba mu gaya wa kanmu gaskiya bai yaushe to za mu gyara? A haka za mu tafi? A haka za mu tafi? Ba zai yiwu ba. Ku ba komai mu gyara. Na'am, mu gyara. Sai mun kula. Wallahi, wallahi ji nake in na tafi na bar gurin nan a haka ko kamar Allah ba zai yafe mun ba har in koma gare shi. Da a ce irin wannan maulidin ake yanzu ba zan magana ba. Wannan kawai ina ba mu shawara ne. Ai ban ce muku wani malami yayi ba daidai ba, ko na faɗa? Kawai magana nake ko? Amma da duka malaman suna nan, kowanne zan nuna shi in faɗi kusakuran shi a gaban shi. Malam wane, kaza da kaza da kace babu shi, bai da asali, in akwai ga mumbari ga lasifika. To ai shikenan, ai al'umma aka gaya wa. Zo ka maimaita ka gaya musu inda za su je samu, a yanzu za mu nemo shi.
Zamani ya ci gaba, ga waya nan, babu littafin da baya cikin waya. Kana faɗa za mu ƙwaƙulo mu nemo mu ga gurin ka karanta mana in mu ba mu iya karatu ba. Ina fata ku gane. Amma fa Allah ya saka musu duka da alkhairi, ba kuma duka ne suka yi kuskuren ba. Ina fata an gane. Kuma kowa burin zuciyar shi ya za a yi ya kai gararsa ne gaban manzon Allah. Kowa ya za a yi ya sa wa al'umma shauki. Wallahi ba wanda zai baro garinsa ya zo don ya yaɗa barna, babu. Duk ba haka ne ya kawo su ba. Ina fata an gane, kamar ana fahimta ta. Naka naka ne ko ya yake, amma shi kuma gyara kayanka ba sauke mu raba ba ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan ba mu gyara ba, kun san me ban tsoro? In na duba sai in ga can rikodin ake, nan rikodin ake, nan rikodin ake, nan wani fa yanzu wannan shi zai riƙe tsawon shekara yana saurara. Dan Allah, shi yasa na ce da duka ana nan, to da haka zan yi karatu. Ina fatan an gane. Kun fahimta?